Alaihi wasallam. Kuma yana isar da saƙon khalifan mu Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi, yana gaishe ku, na muku fatan alkhairi, yana mana addu'a Allah ya sa mu taro lafiya, mu gama lafiya, Allah ya biya mana dukkan bukatunmu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna roƙo Allah ya ƙara tsaya masa, ya taimake shi da wannan nauyi da Allah ya daura masa. Allah ya kiyaye shi ya dukkan bala'i, dukkan sharri, dukkan musiba. Allah ya kare shi sharrin makiya. Allah ya sare masa dukkan lamari. Allah muna roƙonka, Allah ka ji kan Maulana Sheikh, Allah ka ƙara masa, ka jaddada masa rahma. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Maulana Sheikh ba abin da bai riga ya mana ba, har da ƙari. Saboda haka shi ma lokacin hutunsa ne, saboda haka zai je huta. Kuma alhamdulillah, in su bayan Allah wanda Allah ya gaje su, su suna da rai, to yanda suke da rai ya gaje su, in sun mutu ma ya fi gaje su. Saboda sai suna fada, za su ta mana fadanci, za su ta mana fadanci. In mun yi abin da ba daidai ba, su ne mana gafara. In kuma mun yi daidai, za a ƙara zugawa, kuma za a rinka ƙara shajja'a mu. Allah ya saka mu da alkhairi. Mu dai ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Maulana Shekka bai bar duniya sai da ya ce mana wata rana, ya ce mana wallahi duk abin da yake nema wajen Allah, Allah ya masa, kuma Allah ya ƙara masa har abin da bai tsammani ma Allah ya masa. Saboda haka alhamdulillah, su ne wanda Allah ta'ala humul bushra fil hayati dunya fil akhirah la tabdila li kalimatillah dhalika huwal fawz al azim. Saboda haka kar ku damu in kun ji wasu suna zage zage, suna wata maganganu, rashin rabo ne. Magana ba ya yi wa kowa, kowa aiki da shi ke gwadawa. In ba haka ba, Iblis a waye sunan shi ne ma, Fir'auna ya ce wa Musa kafiri, shi kana sai Musa zama kafiri dan Fir'auna ya zama kafiri. A'a, Fir'auna ya ce Musa mai batarwa shine mai shiryarwa, to shi kenan zai zama dan Fir'auna ya faɗa ya zama haka. Saboda kowa ya faɗa abin da a lokacin ba sa kowa ya ta faɗa. Saboda haka yar manuniya ne za ta nuna, tunda annabin Allah ma bai kukuta ba, annabin Allah ma bai kukuta ba, musamman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda aka yi duniya da lahira saboda shi. Ba wani abu mai daraja wajen Allah kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma shi bai kukuta ba. Da ya zo ya faɗa, sai da wasu suka ce ba su yadda ba, suka karyata shi, suka ce masa mahaukaci, suka ce masa boka, suka ce masa, suka ce masa, suka ce masa. Saboda haka dan an gaya wali kuma ai balle da ya to me zai gwada maka wanda annabi bai gwada wa mutanen ba? Shi ga mu'jiza nan, gashi aya na sauka, amma suka yi ido da ido suka ce, yace bai yadda ba. To wani abu ne, ciwo ne. Shi yasa Allah da kansa ce, wai me yasa magana su iri ɗaya duka iri ɗaya? Allah ce a tawasau bi ko da suna yi wa kansu wasiya ne. Duk kafirai magana su iri ɗaya suke gaya wa annabawa, haka munafukai duk magana su iri ɗaya suke gaya wa waliyan Allah. Allah ce ko dai suna yi wa junan su wasiya ne, in an zo wani ma kuma ku faɗi abin da faɗa. A'a, wani masifa ne na ciwo a zuciyarsu, manya-manyan ciwuka na zuciya yake damin su. Su ne wanne? Shi ne dalilin zo mu duniya, a zo a gyara mana wannan ciwuka in muna so mu shiga aljanna. Ciwukan su ne suka jawo wa shaidan da Allah ya masa umarni ya yi sujada ya kasa yi. Ciwon farko shi ne girman kai, na biyu hasada, na uku raina wanda Allah ya ɗaukaka. Duk ciwukan, duk abin da ke damin kafiran duniya, duk wannan ne. Duk wanda ka ji an faɗi abu ya ce a bai yadda ba, to yana da wani ɗaya daga cikin wayannan ne, ko yana da su duka. To shi yasa wannan ciwuka su ya jawo da Allah ya ba wa shaidan umarni ya kasa yin sujada. To shi ne laifinsa na huɗu, bayan ga girman kai, ga hasada da yawa Nabi Adam, da ga kuma raina wanda Allah ɗauka, wanda Allah da kansa cewa abinda na gina da hannuna ba za ka girmama ba. Amma yana cewa khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ni na fi shi, ka fi shi, Allah za ka gaya ka fi shi. To wannan ciwukan ne, saboda haka ne aka turo annabawa su zo su mana maganin wannan ciwukan. Da shaitan ya rantsa a gaban Allah sai ya batar da 'yan Adamu. Allah saboda adili ne yace duk wanda ya irin halin ka, shi ma abin da ya same ka sai ya same shi. Saboda haka zo a raba maci, shi ne aka zo duniya aka raba maci.
Akwai jam'iyyar Allah, akwai jam'iyyar shaitan. Duk abu da Allah ta istahwadha alaihim shaytan fa ansahum dhikrallah ulaika hizbu shaytan ala inna hizba shaytan humul khasirun. A can kuma ne la tajidi qauman yu'minu billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-imana wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha allati radiya Allahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullah ulaika hizbullah ala inna hizballahi hum muflihun. Sai ka zaba za ka zama hizbullahi ne ko hizbul shaytani? Kada hizbul shaytani sai wasu yana mutane zikirin Allah. Allah yake cewa istahwadha alaihim shaytanu fa ansahum zikrallah. In ba haka ba musulmi wa zo ana zikirin Allah ya ce wai ana bidiya ba kyau, to me zaka bashi zikirin da wanda bai da ma lokaci saboda isansa, wanda da aka tambaye abin da aka tambaya ya manzo Allah ya kana yazkurullah fi jami'i ahyani, ma'anarsa ba lokacin da manzon Allah baya zikirin Allah, yana da alwala na yi, yana yi kai har yana da jaraba yana zikirin Allah alaihi salatu wassalam. Wanda shi yasa kaga sallah ko lokacin da ce kai sallah ka kai haramu, haka ne ko ba haka ba? Amma zikiri ba lokacin da zaka yi shi a ce kai haramu. Manzon Allah ya ce ba wani babban abin da aka yi kowani da annabawan da suka zo kafin ni babu kamar zikirin Allah. Duka kan tabbatar da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saboda haka duk wanda yana gaba da masu zikiri to shaɗan ne ya yaudare shi dama, saboda yana da wannan ciwon guda uku. Ina ƙara gaya muku, shaɗan a wannan wajen yayi laifuka biyar yake da shi. Laifi na farko girman kai ne, na biyu hasada, na uku raina wanda Allah ya ɗaukaka, na huɗu ƙin bin umarnin Allah. Me ya jawo masa ya kasa bin umarnin Allah? Kaga malaiku wai su kan sun bi umarnin Allah ko saboda ba su da wayannan ciwukan na shaidan, shi yasa kawai suka faɗi suka yi. Shi yasa duk wanda kaga an kawo abu ya ce ya yarda, to ciwukan ne bai da shi. Shi ma mutum na da wannan ciwukan bai zai yarda ba. Saboda haka ka taɓa jin Allah ya ce wani lil musaddiqin, amma wani lil mukazzibin ba? Shine ma babu lil musaddiqin ba. Allah bai taɓa cewa azaba ya tabbata da mai gaskatawa ba, amma Allah ya ce azaba ya tabbata da mai ƙaryatawa. A sai kenan kaza akwai jarraba kenan, akwai mai gaskatawa, akwai mai ƙaryatawa. To da haka kullum mu zama daga cikin masu saddaka, kar mu zama daga cikin masu ƙaryatawa. Saboda me? Kaga dai shedan shi ma ƙaryatawa ya ko shi saboda girman kansa yana ganin ai banda Allah da ya halicce shi ba wanda zai lusunawa, ba wanda ya isa, saboda ya yaudari kansa, yana ganin don yawan ibadansa a sama al'abid ake kiran shi, doron ƙasa ko bayan da bai Allah sujada ba, saboda yawan ilimin da shi ke jagorancin mala'iku. To wannan yau da rashi sai ya ga kanshi a Allah ne za a gwada ma ai da wani jarraba na ce wai a wajen mararraba ke gane mararrabo. To shi ne aka jarraba shi, sai shi ya faɗi jarrabawa. Ya ce ai Allah in kai ne, in a cikin kaya ne, in kai ne, duk zan maka sujada, dole ka yi. Allah ka isa ma, amma wani ka ina saboda tsabar tauhidi, irin tauhidi zafin la kan tsabar tauhidi ne. Shi ba tsabar tauhidi ne ba, yana ganin yayi wa wani Allah sujada ko Allah ya ce ba zan yi ba saboda shi jarrabawa ya kasa. Wannan shi ne ya hana bin umarnin Allah. Na biyar shi ne ya ware, ya yi ƙungiya, ya yi mai soji, ya buɗe sabon bidi'a na sabawa Allah. Allah bai taɓa cewa a yi a ce ba za a yi ba, sai ka ɗan shi ya buɗe wannan fayil ɗin. Saboda haka wannan bidi'an ake cewa kullu bi'atin dalala, kullu bi'atin dalala, irin wannan ne kullu bi'atin dalala ne. Saboda haka kawai ana biyayya wa Allah, kawai ka zo ka balle, ba za ka yi Allah biyayya ba. To shi ne babban bidi'a. Duk wata bidi'a na laifi shi ne ake magana, ba wai kawai don kana zikiri ba. Ka ma isa kai bidi'a mu zikiri, ka isa ka yi bidi'a zikiri. An ce manzon Allah na zikiri daga faɗin rayuwarsa. Kai na rana da aka ce maka faɗi da zikirin da annabi ya faɗa, za ka iya? To duk zikirin da ka gane yi, annabi ya riga kowa yi.
Saboda haka ba kai saka bidiyon sawa. Wanda duk yadda kai zikiri, in kai a cikin zuciya ne, annabi ya riga ka. In kai da ƙarfi ne, annabi ya riga ka. In kai duk yadda kai a kwance ne, annabi ya riga ka. Kai a zaune ne, kai a tsaye ne, ko ya kai, an riga an yi haka. Ka ba wata bidiya a wajen. Kuma in maganan ya yi yawa ne, Allah ne bai ce kai da yawa. Ka san da yawa wajen Allah kuwa? A yadda kai yana ka kawai. Misali, ko wannan ƙauyen ne, misali kai da 'yan matanka guda ɗaya da 'ya'yanka guda uku, shi kenan. Idan aka baka buhu ɗaya ma, an baka da yawa ko? Eh, to da Allah, buhu ɗaya ne wannan ƙauyen kaɗa aka wata, eh, ko tirela 10 ne zai wa garin Zaria? Tirela 100 ne wa Kaduna? To Allah fa mai gaba ɗaya ya ce kai da yawa, ka isa kai ya kanka kawai. Ba ran da za ka kula ka ce kai da yawa har yau ba ta ina. Ya ce ka wazkurullah kathiran la'allakum tuflihun. Amma da ce wai kai zikirin ku yayi yawa. Inna lillahi wa bata wanda shugaban su ba kunya ma tsoron Allah, wai ka tsaya kana astaghfirullah, kana kwas kwas astaghfirullah, wai zaka ba Allah cin hanci, wai laifin me kai? Allah na kira yi zikiri, yana cewa istighfari, amma shugaban sa na cewa wai laifin me kai? Ai sai mutum ya yi lufi ne ya ce ya yi tuba. Hakan Allah ya ce? Allah ya ce wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu. Wa astaghfiru yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duka ba wannan zikiri shine fito alherin da muke samu albarkacin zikirin nan ne. Allah ya yi alkawari muddin ana ambaton shi ba zai tashi kiyama ba. Daga ran da aka haɗa ba ya zama to ba a kira shi ba, ba a ce Allah a duniya ba, ranar tashi kiyama. Saboda me? Komai na ɗaure a zikirin Allah ne. Kai kana naka ta zikiri a ta bar ƙere-ƙeren waya da waye da waye, duk da wannan zikirin ne. Duk wani sauƙi na rayuwa da ka samu albarkacin zikiri ne. Kuma ka sani, karka je a to ai masu zikirin masu suke kera ba sun wuce nan su. Kamar leburori ne za su yi wata aiki, ko kuma da suka yi wayan baka mallaki wayan ba, da suka yi mota baka shiga motar ba. A'a, ai shi leburorin ka ne, sun yi tukunna su shiga, kai ba sai ka yi ba za ka shiga. Saboda haka mu gode wa Allah, wallahi mu kimanta Allah, kimanta Allah. Ko mu zana sallallahu ya ba mu satan amsa. In kana so ka san matsayin ka wajen Allah, ka dubi matsayin Allah wajen ka. Ta ina? Idan Allah ya ce ka yi, kana yi. In ya ce ka bari, kana bari. Kana jin tsoronsa duk inda kake, kana shakkansa duk inda kake. In dai idan ya ce ka yi kana yi, in ya ce ka bari kana bari, alama ne kana da kima wajensa. To da haka gwargwadon kimanta shi, gwargwadon kimanka. In kaga kana kimanta abin da Allah ke kimantawa, alama ne kana da kima wajen Allah. In kaga baka kimanta abin da Allah ke kimanta, baka da kima da wajen Allah, ko akwai matsala ran da za ku haɗu. Saboda haka jama'a, mu gyara kalayenmu. Wallahi muna tare da arziki wanda babu irin shi. Kawai mu ne ake nema mu gyara, mu riƙe da kyau. Shine wannan imani din, ka riƙe da gaske, kar kai sakaci. An zo wucewa ne duniya, gara ka haƙura da duniya da ka rasa lahira. Wallahi gara kan mu haƙura da duniya akan mu rasa lahira. Allah ya shirya mana lahira, ya san muna son jin daɗi, sai da mana lissafin kayan jin daɗi. Duk abin da ran mulki so sai da Allah faɗa ya tara da mana. Har ma ya ce akwai abin da ma ko tunanin ba zai kai ba saboda daɗi. Biya ta tara da mana wa me wa wanda ya masa biyayya. Ya san ba ma son wuya, sai da mana bayani duk abin da rabin baya so ya tara da duk wanda ya saba mai. Har wanda muka sani ba, tunanin ba zai kama ba, ya tara da saboda me? Saboda kar a samu faɗa da shi. Kuma saboda isansa, dukkanmu na kowa ya masa gida biyu. Kana da gida aljanna, kana da gida wuta. Kar ma a ce in ge ka zo ka rasa wajen sauƙi masauki, ko kuma dama shirya ka zo ba ne. A'a, Allah ya shirya ka zo, kai ne baka zo ba, kai ne baka zo ba, ya murga ya maka tanadi. Saboda haka wallahi karin bari duniya ta ruɗe mu.
Kuma abun mamaki, mun kaura cewa Alƙur'ani ya zama damuwar mu ba, bayan ko shine wanda shine abin rayuwar mu gaba ɗaya. Komai namu na cikin Alƙur'anin nan. Allah ya mana bayani tun kafin ya halitta, har ya yi halitta, har ya yi wuta da aljanna, yayi yadda ya fara ya kawo mutane, ya dinga gaggaya maka ga bayan da muka yi da mutane, ga irin halayen mutane daban-daban, ga yadda muka yi ta fara da su, wayansu sun yi, wayansu ba su yi ba, wanda suka bi mu ga yadda muka yi musu ƙarshe, wanda ba su bi mu ba ga irin halakar da muka yi. Wannan wani maza suka zo ba su ɗauki wannan izinin ba, aka sake samu irin wannan, wayansu ma suka.